G-Fresh ya haukata mutanen Nijar. Hassan Makeup ya shiga uku, an sako shi a gaba a TikTok kan shan kunu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya antaya zuwa ƙasar Nijar, ana dab da za a tafi zanga-zanga a Najeriya, domin kuwa shugaban ƙasar Nijar ya gayyace shi. Lalle G-Fresh ya samu gindin zama, domin kuwa shugaban ƙasa ne guda ya tura masa katin gayyata domin ya je ya halarci shagalin bikin da shugaban ƙasar Tchiani ya haɗa. Wanda hakan ne ya zo daga wurin G-Fresh, wato labarin mun ji shi daga TikTok account, shafin Instagram da kuma shafin Twitter duka na G-Fresh, inda ya bayyana cewa ya ji daɗi da shugaban ƙasar Nijar ya gayyace shi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idon ku yadda G-Fresh suka yi shagali. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Allah Ubangiji ya kawo mu lafiya kamar yadda muka zo lafiya. Allah Ubangiji ya mai da mu gida lafiya.
Alhamdulillah. So over the power of social media, we want to use this opportunity and raise duk wani abu da zai kawo zaman lafiya tsakanin Najeriya da Niger. Wannan karamci da muka samu a office din ambassador himself, office din Jalo, mun gode sosai. Allah ya shi albarka. Kuma mu duk wani abu da yake da alaka da power na social media a wannan dinmu, a yi scripting din duk abin da ya kamata. Insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Thomas State Material, insha Allah. Da zarmalulin Garba ya haka.
Bidiyo ne yayi.
The general themselves. I have so much appreciation for Niger. Niger is, we belongs to one family. One love. One love, one family. Happy Independence Day. Happy anniversary, Tchiani. Happy anniversary, Tchiani. Ni ne nace happy anniversary, Tchiani.
Zalmalulin.
Yau wallahi Zalmulul ya tashi.
Dole ya tashi.
Mahasara sun ce ba su tashi, dole zai tashi yau.
Yau Zarmalulu zai yi aiki.
Wallahi zai aiki.
Yau sai ya yi aiki.
Ne ka zo ko abin da aka kulle kulle duk ya kare.
Hayya hayya.
Hayya hayya hayya.
Fresh Alamin kai ne celebrity kin 2023 ba shege.
2020 nawa muke?
2023.
4.
4 4. 2024 Alamin. 2024.
2024.
2024.
Hey, hey, hey. An ce mini na fito ne yi bidiyo mana akan zanga-zangar da ake yi a ƙasata. Ni na zame na yi tafiya ta wajen Tchiani. Ina Nijar fa, so zan yi magana ta hankali a nan gurin. Yauwa, ya suna na Jifai Charlemagne, Kano State Material, wanda kuka fi sani da Deli Mai Shan Roci. Deli Mai Shan Roci. Uban soki burutsu na South Africa, uban soki burutsu na entirely Africans. So, ni magana nake so in yi ta hankali akan irin zanga-zanga da tsarin zanga-zanga, the way, development country or advanced countries, the way they did their own, it has to be the same. It has to be the same with we Nigerians, especially in Kano State. I'm encouraging my followers, my active fans, my friends, my people right there from the northern part of Nigeria in general. Please, a fito a yi zanga-zanga ta nutsuwa. Banda fasa shagunan mutane. Banda me? Banda fasa shagunan mutane, banda sace-sace da ɗauke-ɗauke da hayya-hayya da kunna wuta da menene da Allah bana buƙatar wannan. Ina da active followers kuma kowa ya san jama'a ta, mutanen manyan mutanen da suka mun magana. Ba wai ni ma ina goyon bayan zanga-zanga fa, because me, an kai mu kwano. An kai mu kwano a Nigeria. It doesn't matter if I eat a lot, I eat a lot and I'm balanced. So makoci na ma ya kamata ya ci abinci. In ni na ci na ƙoshi, makoci na bai ci ba, me aka yi? Dole barayi su yawa. Prison din ma ta cika.
An kai mutane prison din ma ta cika, to masu laifin ma sun yawa ma. Asibiti hayya hayya ba gado, me faru? Ka gane? So shi sa nake ba ku shawara, kada fa ka sake a Najeriya ma fa a ce baka da lafiya. Na rantse da Allah, in ka saki aka ce a Najeriya baka da lafiya ko, a taimake ni da kuɗin magani, a taimake ni da kuɗin magani, zan su bani da Allah. Take your time, okay? Please, thank you so much, all the entire fans that I have worldwide right here at Niamey. Ni dan gidan Cani ne, ya mana soja maganin wani soja.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu fa Hassan Makeup ya shiga uku, domin kuwa an sako shi a gaba kan shan kunu da yake yi a kasuwa. Tun bayan wani bidiyo da ya bulla na Hassan Makeup yana shan kunu a tsakiyar tasha. Lalle an sako shi a gaba, domin kuwa jama'a da dama sun yi ta zaginsa kan cewa yana rayuwar ƙarya. Sai dai bayan wannan zage-zage da aka yi wa Hassan Makeup, ya yi faifan bidiyo ya fito inda ya bayyana cewa ƙarya mutane suke yi masa, dama baya ƙarya, rayuwarsa yake yi ta yau da kullum a normal. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, har ila yau jama'a sun ƙi barin magana, domin kuwa a halin yanzu ma akwai wani mai yin sharhi a TikTok inda ya yi kafe hoton Hassan Makeup ya yi masa wankin babban bargo. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Masu kallo su kalle ni, ba abin da ya sha maka da mutane. Saboda ina ci dan kare na kama da doki. Ku sun yi abin da su wulaƙanta ni, to ko aka dan ɓarya da kallon kasuwa.
Ka ɓato.
To kun gani gani a kasuwa ina cin abinci tsakan mutane ko aka banka ina buru uba ta san gatar raina ko, to ku sha hamin lahiya. Ni duk abin da za ku yi wallahi a kaina ko aka banka ba, dan haka ku sha hamin lahiya. Ku sha hamin lahiya, ku sha hamin lahiya. Kun gani mutane he kallo na suke, ban damu ba da kowa. Ni ra'ayin kana nake kai, ni ba abin da ya sha maka ku ce wai kuna ma abin da zai sha maka ko kuma wani abu, wallahi kun yi a banzal bazara.
Ni ba zan ce komai ba domin an ce tuwon girma miyan sanama. Hassan Makeup ya ce idan zan yi bidiyo guda 10 ba zai kula ni ba. To ka gani ma ya kamata in kama mutunci na, in kama girma na. Amma kowa ya san faruwar wannan abin kunu shine sanadi. A to dai duk wanda ya wannan bidiyon kunun, wallahi ba za mu daina mai godiya ba. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi ka tsamo Hassan Makeup daga cikin wani kangi. Da Hassan ba shi da aiki sai dai ya samo ring light, yau yana ɗakin waccan, gobe yana falon waccan. Shi ɗakin maza abokane ma ba shi da shi, duk komai shi nashi na mata ne. Yanzu at least ba ga sha dawo dai full setting tsinsa ba, yana yin bidiyonsa a kasuwa, yana yi a ko ina, ya sha kununsa, ba shi da wata damuwa yanzu a cikin mutane. Duk da dai ranar ya sha kunun kanwa, ya ce wai na aya ne ko na gyaɗa ne da madara. Eh to duk da dai hakan dai ba damuwa, ba damuwa, mun gane nufinka. A yanzu saura abu ɗaya muke so, wannan ƙwararrasar da kake ya san makeup, wallahi ba mutuncinka ba ne. Ya kana tafiya kana karge ƙugu, kana turo ƙirji, kuma kai ba nono ba, ba komai a ƙirjinka. Ka tsaya ka yi yanda maza suke yi mana, haba. Sai kuma da kake cewa ka san makeup, wallahi baran gaya maku. Ka ganni nan ba wai rashin abin faɗa ba ne, dama kawai muna kallon ka ne muna muka shiru, ba ma shiga gonarka, ba ma shiga sabgarka. Amma kai kake da abin faɗa sai mu mu rasa abin faɗa. Kai da baka da wani abin faɗa da ya wuce tsinan tsinan sai zagi, baka da abin faɗa. Kawai kana ɗan entertaining ɗin mutane ne aka bakka, kuma kai ma kai a nan kake cin abincinka. To kaga idan muka ce za mu yi dragging ɗinka kuma sai mu kashe ma kasuwa, kaga mun ma mugunta kenan. A wannan za mu ci gaba da kama mutuncinmu da girmanmu, mu ƙyale ka ka ci kasuwarka. Amma dai in dai har za ka dinga irin wannan abubuwan, da duk wannan maganar kunun fa da kake gani kai ka ja ta fa. Duk wanda ya zo ya magana ya ce ka sha kunu, wai sai ka zo ka kafe ka ce za ka yi zagi. Da komai ake yin zagi. Ka sha kunun nan, kowa ya ganka kana shan kunu a gaban shagonka, to menene? Na san me ya fi ɓata ma rai da an ka ɗauke ka kayi datti kayi waye kai. To matsalar ku kenan, sai kun ce sai kun yi wanka, kun kafa hula, kun sa kaya, kun yi waye, kun sa agogo, wai za ku zo ku yi bidiyo. Ba dole an gan ku wani zubin a gan ku somehow ba, kun saba sai kun cakare. Kai ba mace ba, ai mata ya kamata a ba su sai sun cakare su zo su yi bidiyo. Amma kai ba mace ba ka ce kullum sai ka cakare za ka zo ka yi bidiyo. Ba dole ka ji baƙin cikin abin nan ba. Gaskiya duk wanda ya ma bidiyon kunun nan, wallahi ni kaina dai bai kyauta ba, amma dai at least ya taimake ka. Yawwa, wallahi ya taimake ka, dan mu mun ji daɗi. Yanzu saura abu ɗaya za a yi mana.
A samu a ɗauke ka kana cikin mata, sai ka yi zuciya ka daina shiga cikinsu.
To ma sauraro, anan muka tattare inamu inamu, labaru ya ƙare, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G-Fresh ya haukata mutanen Nijar a halin yanzu, inda ya haɗa wani gagarumin show, sannan kuma ya ba mutane dariya da nishaɗi sakamakon shugaban ƙasar Nijar shi ya gayyace shi ya je wannan taro. Kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup ya shiga uku, domin kuwa an sako shi a gaba a TikTok sakamakon wani ɓullar faifan bidiyo da aka gani yana shan kunu a tsakiyar tasha. Lallai Hassan Makeup ya ji jiki, domin koko ta ina ka je za ka ga ana ta magana akan Hassan Makeup, Hassan Makeup. To sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin a rayuwar yanzu baka taɓa mutum ba ma yana neman ya ga bayanka, balle kuma irin su Hassan Makeup, celebrities, ana ta yin abubuwa da sauransu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ta lafiya.